Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu ba ku da alaƙa da PDP, domin sun ba da hujja na cewa fakewa da Wamban Shinkafi ke yi yana yabon gwamnatin Dauda, kamar wannan na alamta ko kuma alamu ne na cewa akwai yiwuwar zai crossing bridge ya tsallaka. Sun ma kawo dalilin cewa lokacin da jam'iyyar APC suna faɗa minista ta buƙaci cewa a kawo dokar ta ɓaci a jihar Zamfara, Wamba yana ɗaya daga cikin APC da na ƙalubalanci jam'iyyar shi. Wannan ya nuna cewa kamar kwangila ce ɗauko daga PDP domin ya ƙalubalanci jam'iyyar APC.
Kamar yadda na waɗa ma, a iya sani na da manya na 'yan siyasanmu na jihar Zamfara, shi Wamban Shinkafi yana daga cikin mutane waɗanda su Zamfara first shine ke cikin zuciyar shi, jihar Zamfara kawai. Dukkanin mukamai da wasu madafun iko da Wamban Shinkafi ya taka, wallahi tallahi billahi Allah ne shaida. Ni nan ba ɗaya ba biyu muna maganganu da shi akan babu inda ya dosa irin Zamfara State. Sannan maganan da ake ta alakanta Wamban Shinkafi da PDP bai wuce nasaba da lokacin da mai daraja gwamna kile bikin a buɗe ayyuka ya gayyato shi shekara 2 domin zuwa a yi kwamishinan na aiki. A tsohon gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi ya zo, Obasanjo ya zo. So su wa'annan mutane ne wa'anda masu mahimmanci aka tsaya aka duba, wa'anda su jihar suke son ta ci gaba ba aljihunsu ba. Sannan duk mutumin da yake da hankali da tunani, irin inda muka hito jihar Zamfara, mulkin da aka yi da inda ake ciki yanzu, misali, bai yiwa a kawo abubuwa na ci gaba a da yi notifying ɗinka personally a ce an gayyace ka domin ka toho albarkacin bakinka, in dai kai ba butulu bane kuma ba wai jihar nan ce take gaban ka ba, dole ka zo ka yi participating akan wannan abun, saboda mi Zamfara ita muke so ta ci gaba duka gabaki ɗaya. In Matawalle, in misali Wamban Shinkafi ya zama shugaban ƙasa, ko yana so ko ba so, dole sai an kira Shinkafi, sai an kira Zamfara. So mu mai gidanmu babu bai da wata jiha da ta wuce Zamfara, ba inda yake son
ko bai da kana jaddada wannan bai da alaƙa da jam'iyyar PDP.
Bai da alaƙa da jam'iyyar PDP ko ɗaya.
Amma yana yaba gwamna ne a ra'ayinka inda ya kamata a ce an yabe shi a matsayin shugaba.
Shine kawai. Bari in baka wani ɗan takaitaccen tarihi guda ɗaya.
Bismillah.
Mai gidan Wamban Shinkafi mutum ne wanda yake da amana. Idan ya riga ya ɗauki amana tsakaninka da shi, to sai in kai ka ci wannan amana. Saboda ba zan manta ba, zaɓen da ya gabata na 2019, in ban da kaddara Allah da ta gitta lokacin da aka yi declaring cewa Koguna ya zama gwamna, Matawalle ko ƙanshin gwamnatin gidan gwamnatin jihar Zamfara sai dai in zai wuce ya je gidan shi. So amma da ɗan bin wasu hanyoyi da gudunmawa da haƙuri da tawakkali da Allah subhanahu wataala ya sa mai gidan mu Wamban Shinkafi ya yi haƙuri, aka zo lokacin yana da hope, yana da ƙarashi, yana da case ɗin shi wanda kotu tana sauraren shi, reasonable case, amma ya zo saboda mi ganin cewa in Matawallen ya zo zai zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara, a zo a haɗa kai gabaki ɗaya a ci da jihar Zamfara baya, a ci da jihar Zamfara gaba. To wannan kawai shine. So duk wani wanda zaka ji ya ce wai Wamban Shinkafi yana APC kuma yana magana da Dauda, kamar yadda na baka amsa magana ɗazu, ita ce wannan ba magana ba ce wadda ya kamata mai saurare ko al'ummar jihar Zamfara su mai da hankalinsu akan ta. Wannan magana banza ce, labarin ƙanzon kurege ne.
Ka saurari kalaman da Yariman Kwarin Ganuwa ya gaya ma ministan tsaro lokacin da aka bashi dama, kuma duk wanda sai Yarima ya san yana ɗaya daga cikin makusanta Sani Abdullahi Wamban Shinkafi. Kusan wasu suna kallo na ba dan ba magoyi bayan siyasa suke kallo Yarima ga Wambai ba, kamar ya zama part of the family. To amma irin kalaman da Yarima ya buge ya faɗa, mutane da yawa suna da ra'ayin cewa ya zure, musamman ga mu'amala wadda koda ta siyasa ce ya kamata akwai extended limit na amana. Ya zargi mai gidanku a zargi kala daban-daban. Ya kaji kalaman Yariman Kwarin Ganuwa?
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.